Ina nan ɗan majalisa guda wanda Allah ya kaddara ya zama cikin PDP shi kaɗai daga cikin 24. Sunana Honorable Salihu Usman Zurmi Gurgu, ɗan majalisar dokoki na jihar Zamfara mai wakiltar mazaɓar Zurmi ta Gabas. Kuma cikin iyawar Allah, 2018 na nemi PDP ta aminta ta tsayar da ni takara. Allah ya ba da iko, ta amshi niyyata, ta tsayar da ni a zaɓen 2019. Na farko, Alkur'ani ya magana. Zan yi ƙoƙari in kawo misalai guda uku cikin maganganun Alkur'ani kamar yadda Allah ya sanar da ni su. Na ɗaya, Allah Ta'ala yana cewa: "Bismillahir rahmanir rahim, wala in shakartum la azidannakum, wala in kafartum inna azabi la shadid." Wata aya ta biyu tana cewa: "Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja warzuquhu min haythu la yahtasib, wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu, inna Allaha baligun amri, qad ja'ala Allahu li kulli shay'in qadara." Ta uku tana cewa: "Inna ma amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun." Allah ya kadar kasancewa ta memba a majalisar dokoki ta jihar Zamfara a ƙarƙashin jam'iyyar PDP, kamar yadda aya wannan da na ja daga baya ta tabbatar, yarda ce ta Allah. Allah ya ce in zama ɗan majalisa cikinta, na zamo. Aya ta tsakiya tana cewa wanda duk ya ji ma Allah tsoro, yana mai mafita ta hanyar da bai tunani, kuma zai tsaya mashi. Aya ta uku tana cewa shi wanda duk ya jima, wanda duk ya dogara ga Allah kuma yamma Allah godiya ga abin da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya bashi, to Allah zai mai daɗi. In kuma kai butulci ga ni'imar Allah, to aksin ƙari zai zo maka. To sane da haka, ni ban yadda in butulce ma waɗannan ayoyi da na san ma'anarsu ba. A bayanin da na maka, wannan ayoyin nan da na baka su an madogara ta cewa Allah ya yi ni a PDP, kuma in na dogara a PDP, Allah na iya mani wata baiwa fiye da wadda nake da ita yanzu a ƙarƙashin PDP. Wannan shi yasa na kasance haka. To, ban ji wannan magana ba, ban san da ita ba. Ka samu labarin cewa ɗan saman an kai ne? Ana yi ma bayanai, dogara da ayoyin Alkur'ani guda uku da kasancewar da Allah ya bani dama ƙarƙashin PDP, su abin da sun ka karfafar da ni. Can da ba a sanni ba, yanzu gani wani abu ne ni ana ambata ta ƙarƙashin PDP. 100%. Na musu daidai kuma suna tare da ni. Roƙon Allah abin da ya zama alheri ya tabbatar da shi.